Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda ƙungiyar Girls for Girls Initiative ta ɗauki nauyin kawo muku. Muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abba, wanda a episode ɗin da ya gabata mun tsaya ne inda Najib ya saki Iftisam a yayin da yake cikin maye. Yanzu za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Bismillahirrahmanirrahim. Iftisam gaba ɗaya tsayawa ta yi tare da jin wani dum tunda ta ji kalman da Najib yake faɗi, "Na sake ki, I have divorced you." Wani irin duhu ta gani cikin idonta wanda ta shiga cikin wani yanayi wanda zan iya cewa kamar na shock. Da jin kalman bakin nashi da ya furta, ta yi wajen minti 5 bata san me ke kanta ba kamin ta farga. Lokaci ɗaya ta sauke idonta akan Najib da ke faman bacci cikin kwanciyar hankali, sannan ta fita daga cikin ɗakin cikin sauri, ko kayanta bata ɗauka ba wanda ya cire mata. Tana shiga ɗakinta ta saki tare da fashewa da kuka mai sauti wanda ta rasa na farin ciki ne ko baƙin ciki. Kuka take sosai. Lokaci ɗaya ta buɗe wardrobe ɗinta tare da fara saka kayanta cikin akwati. Tana kuka tana saka kayan, gaba ɗaya ta rasa gane wannan kukan da take yi. Ko gama saka kayan bata yi ba a cikin akwatin ba, ta zauna a ƙasa domin kanta da ta ji yana mata ciwo sosai. Lokaci ɗaya kuma ta kwanta a ƙasan tare da limshe ido wanda take jin yana mata zafi sosai. Gaba ɗaya jiri take ji da ciwon kai, wanda hakan yasa take buƙatar ta yi bacci ko zai daina. Amma wani abun mamaki, baccin ya ƙi zuwan mata. Lokaci ɗaya ta saki murmushi tare da faɗin, "Kukan me nake yi? Ya kamata in yi farin ciki domin Allah ya raba ni da wannan mashayin giyan mara imani, mara tausayi, wanda baya burin ganin farin ciki na." Duk yanda Iftisam ta so ta sa ma kanta irin abubuwan da Najib yake mata domin ta yi murna da sakin da ya yi mata, amma gaba ɗaya ranta babu daɗi. A can kuma ya biyu Zaria hostel ɗin mata, Aisha ce zaune ita da Hauwa da Kubra, sai Zara da ke ta faman danna wayarta. Aisha ta kalli Zara ta ce, "Wai Iftisam yaushe za ta dawo ne daga tafiyar? Saura 2 week mu fara exam fa." Zara ta ce, "Wallahi ta kusa, wayanta baya shiga, amma na yi waya da mom ta ce tana lafiya, sun bar ta a can." Zara rasa abin da za ta ce musu ta yi akan rashin ganin Iftisam ɗin da ba su yi ba. Sai ta musu ƙarya da faɗin ba ta da lafiya, an fitar da ita waje ita da mijinta. Allah ya sa ma ranar da bata ga Iftisam ɗin ba, ba sa nan, sun je yawon su. Aisha ta ce, "Allah ya ƙara sauƙi, ya guy ɗina?" Zara ta yi murmushi domin ta gane Najib take nufi. Aisha ta ce, "Kai, yayanki kullum na kira baya ɗauka. Na yi message har na gaji. Ni ina ga blocking ɗina yayi, domin daga baya da na kira kullum busy ake samun. Dole na haƙura." Kubra ta ce, "Wallahi kina da aiki, ni dan Allah da wa zaki haɗa ni? Wallahi ban da kuɗi, gwara in yi abin da zai amfane ni." Hauwa ta ce, "Cin naki da za a yi shine zai amfane ki, amma kam an yi asara." Kubra ta ce, "Jimin iskanci, wallahi Hauwa ke yar iska ce, inda wani baƙo na nan sai ya ce mutuniyar kirki ce. Ai ke iskancin ki yafi namu nesa ba kusa ba, sannan wallahi ban yi asara ba domin wannan amfanin da za a yi da ni banana a haɗa da HQ ai shine rayuwa." Duk dariya suka saki, amma banda Zara da take danna wayarta tana jin su, domin ita dai inda sabo ta saba da jin irin wannan maganganun nasu, wanda ita yanzu ba ta ɗaukan shi a bakin komai. Aisha ta ce, "Kai Kubra, wallahi iskancin ki da license kike yin sa, wato a haɗa banana da HQ shine rayuwa. Ka kina bura uba. Wallahi ni har tunani nake idan muka gama school muka koma gida yanda rayuwa za ta kasance." Hauwa ta ce, "Aiko zan iya cewa gara ko a kaina, domin wallahi ni da kuke gani babana kulle yake min, kar ki ga yanda aka yi da shi kamin ya bar ni na zo school. In kika ganna a gida yanda kika san sayyada." Dariya Kubra ta saki tana faɗin, "Kai, ai mu dai sai dai addu'a, amma iyayenmu kallon na kirki suke mana, ba su san tsiyar da muke tsulawa ba." Aisha ta ce, "Ni fa wallahi yanzu aure nake son in yi domin na fara tsorata da halin maza wallahi. Ki duba muna ba su HQ suna ci, amma daga zaran sun ci sai su gudu domin sun samu abin da suke so. Ni wallahi abin ya fara bani tsoro. Wani sau ɗaya zai yi da ke bai ƙara neman ki har abada. Wani kuma in ya fara cinka yana baka kuɗi masu yawa.
Sai ki ga in tafiya ta yi tafiya ya fara baki kaɗan. Gashi sai ƙaryan cewa suna son ki, bayan kar nake kallon shaggun HQ suke so ba kai ba. In dai sun ci sun wuce wajen kai, maza na bura uba. Ni wallahi in dai zan samu in auri yayan Zara ɗan Balarabe, ai da na more. Kallon Zara ta yi tana faɗin, "Zara, yayanki wallahi ko da love na kwana ɗaya ne yayi da ni, wallahi da na gama samun komai." Zara ta ce, "Kar ki lalata min ɗan uwa, domin shi ba haka yake ba. So please ki bar wannan magana." Hauwa ta sa dariya tare da faɗin, "Ni dan Allah Zara, mu ga hoton wannan yayan naki da ta bi ta dame mu a kansa." Aisha ta ce, "Wallahi ba za ki gani ba, kwartuwa salon ki gani ki ce ya miki." Ita dai Zara abin dariya ya bata ma, cikin ranta ta ce, "Iska na wahalar da mai kayan kara, domin na tabbata Najib ko kallo ba ku ishe shi ba. Don wannan shegen faɗin ran nashi ba zai bar shi ya tsaya kula su ba. Allah dai ya kyauta, wannan idan suka san shi ne mijin Iftisam, Allah kaɗai ya san me za su ce. Allah dai ya kyauta ya shirya su." Bayan su Dad sun dawo, wanda jirgin su ya sauka a garin Kano, driver ya zo ya ɗauke su daga airport, inda kai tsaye suka nufi gidan su Iftisam. Ummi ta yi musu sannu da zuwa, inda ta ji ajiye musu kayan abinci. Ba su daɗe da dawowa ba sai ga Abba, inda ya gaida Granny tare da musu barka da dawowa. Fuskan Abba a sake nan ya zauna suka fara fira har suka gama cin abinci. Abba ya yi murmushi tare da faɗin, "Alhamdulillah, na gode wa Allah da ya sa hakan ta kasance. Sannan maganan haƙuri ai ya zama dole, domin dukansu nawa ne, da Iftisam da Najib. Burina Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa su fahimci juna." Dad ya ji daɗin maganar ɗan uwan nashi sosai, wanda ya ji kunya yanda ya nuna yana bin bayan Najib, amma gashi ɗan uwan nashi ya ɗauki Najib da Iftisam duk abu ɗaya. Nan suka yi ta fira, inda su Mom suka wuce hotel bayan sun yi musu sallama. Akan daga nan za su wuce gida, ba sai sun biyo ba gobe. Har waje suka raka su inda suka tafi, sannan suka shigo cikin gida inda suka zauna a falo. Abba ya ce, "Ita Iftisam ɗin gaba ɗaya na rasa inda ta koyi taurin kai. Kwata-kwata ban yi zaton irin wannan kafiya da ke gare ta ba." Granny ta ce, "Ai sai ya sa gwara a bar su a can su zauna waje ɗaya, domin kaf duniya babu abokin rufe asiri kamar ɗan uwanka. Ni na san an cuci Iftisam duba da irin halin Najib, sannan kuma na lura ita ba ta son shi, har yanzu Kabir shine a ranta." Abba ya ce, "Ai ko zan ci gidansu, ina ga sai na yi maganinta sannan za ta gane ita da Kabir babu yanda aure zai yiwuwa a tsakaninsu, sannan ta saka ma ranta ita matar aure ce ba budurwa ba." Granny ta ce, "Haka ne." Abba shiru yayi yana nazari, wanda ya san da gaske Najib yana shan giya, to amma ya zai yi? Shi ma Najib ɗin ɗansa ne, dole haƙuri za su yi su dinga mishi addu'a akan Allah ya yaye mishi sannan musibar da ta same shi. Ummi ce ta katse mishi tunani da faɗin, "Yanzu haka za su zauna?" Abba ya ce, "Kamanya?" Ummi ta ce, "To irin abin da yake yi, kalle yanzu ya sha giya, ba shi ya ce ba shi ya yi ciki ba. Daga baya aka gane gaskiya. Nan gaba kaɗai ya san me zai faru, Allah kaɗai ya sani." Granny ta ce, "Babu abin da zai faru sai alkhairi, baki iya baki faɗan alkhairi ko ya shiru." Ta ƙarasa maganar tare da tsuke baki, alaman maganar Ummi ba ta mata daɗi ba. Shi kam Abba cewa ya babu abin da zai faru insha Allah. Mu yi ta musu addu'a tare da fatan zaman lafiya. A can kuma ƙasar Amerika, Najib bayan ya farka daga bacci, ganin shi a irin yanayin da yake yasa ya yi murmushi, domin ya tuna da ya kawo Iftisam cikin ɗakin lokaci ɗaya kuma ya gimtsa fuska tare da tunawa da abin da ta faɗa mishi. Da sauri ya lumshe idon shi takaici, inda ya tuna daga nan ya ɗauko bottle ɗin giya ya fara sha. Tabbas ya yi sex da ita, duk da bai tuna ba, domin yanda ya gan shi babu kaya ya san hakan ya faru. Kai tsaye ya yi toilet tare da yin wanka, sannan ya fito domin yunwa da yake ji. Har zai wuce ya tsaya tare da buɗe ƙofar ta ya ji ta a rufe, ya tabbatar ta sa key ne a jikin ƙofar ta rufe. Knocking ya fara mata. Iftisam da ke kwance kanta na mata wani irin azababban ciwon kai. Gajiri kasa tashi ta domin ba za ta iya ba, don gaba ɗaya a bata jin daɗin jikinta. Ga yunwa tana ji, amma saboda jiri ta kasa tashi ta je ta ci abinci. Najib jin yana buga ƙofar ta ƙi buɗewa ya sa ya fara kiran sunanta.
Iftisam, Iftisam, shiru. Lokaci ɗaya gaban shi ya faɗi, ko dai ya yi mata wani abu ne ba tare da ya sani ba? Kai, no. Da sauri ya koma ɗakin shi, ya ɗauko key, ya zo ya sa ƙofar ɗakin nata ya buɗe. A kwance ya ganta babu kaya a jikinta, ta ƙudindine alaman tana jin fever, ga kaya kuma da ta fara sawa cikin akwati. Da sauri ya nufe ta yana kiran sunanta da Iftisam. Ɗago ta ya ji jikinta zafi rau. Ya ce, "You have a fever, you are sleeping in the floor." Ɗago ta yayi sama tare da ɗaukan ta yayi kan gadon ɗakin da ita, ya kwantar da ita a kai tare da lulluɓe ta da blanket, sannan ya fita da sauri. Jim kaɗan sai gashi ya shigo ɗauke da paracetamol da ruwa a hannunsa. Ya ɗago ta tare da faɗin, "Gashi, ki sha." Iftisam juyar da kai ta yi alaman ba za ta sha ba. Najib ganin haka yasa ya ce, "Don't worry, ba zai maki cikin ki komai ba. I asked a doctor, ya ce in baki paracetamol." Ƙoƙarin ƙara kai mata baki amma ta ƙi sha. Ya ce, "Okay, oh please Iftisam, ki sha mana. Don't behave like a small baby, just take the medicine for the sake of our unborn child, please." Yanda yake mata maganan kamar cikin ran shi yake mata. Iftisam ji take kamar ta ture shi, amma ba za ta iya ba, domin gaba ɗaya ba ta san yana mata maganan wannan cikin, don ita har yanzu tana kan bakanta akan sai ta zubar da cikin. Najib janyo ta yayi tare da tura mata maganin, ya saka mata ruwan a baki, wanda ya sa dole ta sha ba don ta so ba. Tana ƙoƙarin komawa ta kwanta ya janyo ta tare da rungumo ta yana faɗin, "I have told you ba a shan magani a kwanta sai ya." Amai ta fara yi, wanda ya sa ya yi shiru domin duka a jikinsa yake, domin ya rungume ta. Bayan shi duka ta ɓata shi, wanda ya ji aman har cikin jikin shi ya shiga, domin irin rigan nan ne mai shara-shara ya sa har ana ganin singlet ɗin shi. Tana ƙoƙarin ta ja da baya domin ta san ta ɓata shi, amma ya ƙara riƙo ta tare da faɗin, "Stay calm, Iftisam." Wani irin amai ta ƙara ji mai yawa, wanda gaba ɗaya tuwon da ta ci sai da ya fito, sannan da maganin da ta sha duka ya fito waje. Gaba ɗaya bakinta ta ji yake mata ɗaci, ga wani ciwon kai mai zafi da take ji, har tana jiyo irin bugawa da zuciyarta take mata. Jikinta rawa yake mata sosai, ga tsoron da bata ma Najib kaya. Najib lura da ta gama amai ɗin yasa ya cire ta daga jikinsa tare da faɗin, "Kin gama?" Ganin yadda yake kallonta yasa ta ɗaga mai kai alaman eh, na gama. Rigan jikin shi ya cire tare da ɗaukan ta cak yayi toilet da ita. Ƙasa tsayawa ta yi, ganin haka yasa dole ya tsaya, duk da tana jin kunya amma ta kasa magana. Najib wanke mata jiki yayi tare da tuɓe kayansa shi ma a gabanta. Da sauri ta rufe ido domin faɗuwar gaban da ta ji. Ganin haka ya sa ya kai wani irin shu'umin murmushi tare da matso ta jikinsa, ya sa bakinsa wajen kunnenta ya ce, "Kin yi wankan tsarki?" Banza da shi ta yi domin ba ta da lokacin bashi amsa. Ita abu ɗaya ta sani shine yanzu ita ba matarsa ba ce. Lokaci ɗaya wani ƙarfi ya zo mata, ta ture shi tare da faɗin, "Just go out from here." Najib ƙara kamo ta yayi, tana son magana, ganin shi ba kaya ya sa ta yi shiru tare da rufo ido. Ganin ta yi shiru ya sa ya kunna musu shower, ruwa ya fara zuban musu. Iftisam jin ruwan sanyi amma ba sosai ba ya sa ta wani ƙanƙame shi tana son ta bar wajen. Lokaci ɗaya ya ƙara matse ta. Banana ɗin shi da ta fara tashi wanda ya fara shafa mata jiki, gashi dukansu babu kaya, ya sa ta fara ƙoƙarin faɗi, "Ka sake ni, I'm not your wife." Bakin shi ya sa cikin nata ya fara tsotsa. Iftisam fara ture shi ta amma ya kama hannunta ya matse gaba ɗaya. Ta kasa komai sai kissing ɗinta yake yana tsotsan bakin nata tare da lashe ƙasar leɓenta yana tsotsa. Ya yi wajen 5 minutes yana tsotsa, gaba ɗaya banana ɗin shi ta tashi. Sunan wani abu turaren zandar. To haka banana ɗin Najib ta tashi. Babu abin da yake buƙata sai dai ya ji banana ɗin shi ta shiga cikin HQ ɗinta Iftisam, domin a matuƙar buƙace yake da ita. Idon Iftisam a rufe tana hawaye, ga ƙirjinta da ke faman buga mata fat fat. Harshen shi yasa ya fara kissing boobs da yake a tsaye kyam bayan ya tsuguna ya rage tsawon shi. Iftisam da sauri ta buɗe ido tare da fara ture shi tana faɗin, "Najib, I'm not your wife, just leave me, don't forget you have." Hannun shi yasa akan bakinta ya rufe mata shi tare da faɗin, "You are my wife and you are my destiny, Iftisam. Just put in on your mind we will stay together till our last breath. Destiny put us together, so don't repeat that word again. You are my wife, my unborn baby mother." Wani irin matsa.
Ya yi mata wanda take sauke numfashi da ƙyar a hankali. Ya sauke hannun shi ɗaya tare da kamo bakinta ya fara kissing. Hankali ya sa banana ɗin shi cikin HQ ɗinta. Wani irin ƙoƙarin matsawa take, amma ya riƙo ta da ƙarfi. Ɗayan hannun shi ga bakin shi a cikin nata, gashi yana fucking ɗinta a tsaye. Iftisam gaba ɗaya babu abin da take sai hawaye. Najib bai wani daɗe yana fucking ɗinta ba. Ya samu ya releasing da wuri domin ganin yadda take ta jan jikinta duk da ya riƙe ta. Bayan ya cire banana ɗin shi, ya rungumo ta tare da faɗin, "I'm sorry, please don't cry. I don't want to see you cry just for my baby. Please, idan kina kuka even my baby will hurt." Iftisam wani irin haushi take ji lokaci ɗaya, wato baby ɗin shi yake ji, wallahi sai na zubar da wannan cikin. Sai kuma ta fashe da kuka tare da faɗin me ya aikata mata kuma yanzu ya sake ta an yayi sex da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najib jin tana kuka sosai yasa ya ce, "Please stop it," tare da faɗin, "Bari in fita ki wankan tsarki, I'm waiting for you." Kai tsaye ya fita direct ɗakin shi ya shiga, inda ya faɗa toilet ya yi wanka, sannan ya fito ya sa boxer da singlet kawai ya nufi ɗakin Iftisam. Ya ga har yanzu bata fito ba, shi da kanshi ya nufi kan gadon ɗakin inda ya cire bedsheet ɗin tare da goge amai ɗin da ya taɓa katifan da bedsheet ɗin, sannan ya fitar da shi. Bai daɗe ba sai gashi da wani bedsheet ɗin inda ya fara shimfiɗa. Bai wani shimfiɗu da kyau ba, ya bar shi haka sannan ya fita. Bai daɗe da fita ba Iftisam ta fito ɗaure da towel, tana tafiya da ƙyar, alaman jikinta babu ƙwari. Ganin an shimfiɗa wani zanin gadon yasa ta gane Najib ne, domin dai mai aikin ta san ba ta nan balle ta ce ita ce, kuma ganin ba a shimfiɗa da kyau ba yasa ta gane shi ɗin ne dai. Wata doguwar riga ta sa wanda ya tsaya mata wajen gwiwarta domin 'yar kanti ce rigar. Iftisam kwanciya ta a kan gadon ɗakin tana hawaye domin tunawa da abin da ya faru ita da Najib. Ya ce ya sake ta sannan ya zo ya yi sex da ita, which ita ba matar shi ba ce. Lokaci ɗaya ta shiru tana tunanin tare da tambayan kanta, to me hukuncin wannan sakin? It's like kaman bai san ya ma mata ba. Lokaci ɗaya ta tashi domin ta ji ƙarfi a jikinta har za ta fita, sai kuma ta tsaya tare da faɗin, "No, why will I ask him? Bai kamata ba, gida ya kamata in je o in tafi school kai tsaye in faɗa ma Zara abin da ya aikata duk da ta faɗa musu. Yes, haka zan yi gobe, dole in fita da safe in koma ba tare da sanin shi ba." Wannan tunanin da ta yi sa ta koma da sauri tare da kwanciya. Lokaci ɗaya kuma tashi ta fito domin yunwa take ji sosai. Kai tsaye kicin ta nufa inda ta fara dube-dube. Da sauri ta buɗe firij ta ɗauko yogurt ta fara sha. Lokaci ɗaya ta cire bakinta tare da sauke ajiyan zuciya. Tana nishi sama-sama. Lokaci ɗaya ta ji amai, da gudu ta yi ɗaki inda suka haɗe da Najib. Ganin ta wuce da gudu ya sa ya bi bayanta har toilet inda ta fara kwarara amai sosai kamar za ta fito daga kayan jikinta. Najib cikin tausayi yana kallonta yana mamakin yanda yanzu take bashi tausayi, wanda ya san saboda cikin shi ne da ke jikinta yasa take bashi tausayi sosai. Bayan ta gama amai ɗin ta ɗaure baki tare da ɗaura fuska. Kamo ta yana mata sannu. Lokaci ɗaya ta sa mishi kuka sosai. Najib ido ya kura mata tare da kallonta, bai ce mata komai ba har sai da ya zaunar da ita akan kujera ya ce, "Mu je hospital a duba ki a ga me yasa kike amai." Kai ta girgiza cikin kuka tare ta ce, "Don Allah ka maida ni gida." Kallon ta ya sannan ya ce, "Why, Iftisam?" Cikin kuka ta ce, "Komai na ci baya min daɗi a nan, ina buƙatar abubuwa wanda bana samu a nan." Najib ya ce, "Tell me, me kike buƙata a nan? I will get it for you." Tare da kamo hannunta ya matse ta ya ce, "Tell me, what do you want?" Iftisam ta ce, "Don Allah abu ɗaya nake so shine ka maida ni gida please. Ina buƙatar in ci abincin Ummi and a lot, please take me back home." Najib kallon ta ya tare da faɗin, "Okay Iftisam, but I need to tell you something. Ina son in roƙe ki akan idan kin koma, please take care of my unborn child. I never beg someone for something, but ke ina yi a kanki. Please Iftisam, just take care of my baby. I'm begging, if something bad happens to my unborn child, you will regret knowing me in your life. Look, I don't want to show you my other bad side. I try to be good for you just saboda kina ɗauke da cikina a jikinki. Iftisam, I know that I don't love you, but don't harm my child just akan wani bad dalili naki. If something bad happens, I do." Ya limshe tare da ido ya limshe tare da yin shiru, sannan ya buɗe tare da ƙura mata ido ya ce, "No, We will go to Nigeria together 'cause I don't trust you." Ibtisam cikin ranta ta ce, "Wallahi kamar na zubar na gama, in dai ciki ne wallahi sai na zubar, sai dai ka mutu amma sai na zubar. Kuma idan muka je Najeriya ai dole ka rabu da ni tunda ka sake ni, dan ni yanzu ba matarka ba ce." Katse mata tunani yayi tare da faɗin, "Where is your passport?" Tashi ta ta ɗauko mishi, ya ce, "Okay, get ready, gobe za mu tafi. Zan kai ki da kaina, but only one month za ki yi ki dawo gidan mijinki." Ibtisam bata ce komai ba. Ganin zai fita yasa ta kira sunan shi. Tsayawa yayi tare da kallonta. Ta ce, "Please, I'm hungry and na kasa." Shiru ta sannan ta ce, "Ina son cin abinci, please, kowane iri." Bai ba ta amsa ba ya fita. Ganin haka ya sa ta kwanta tana sauke numfashi. Tunanin Kabir ya shigo mata, wanda ta san har yanzu yana jiranta, domin ta san tana gama idda zai aure ta, sai dai wannan cikin da zai kawo mata matsala wanda dole ta zubar da shi, domin har abada ba ta fatan haɗa zuri'a da Najib, domin ba za ta haifi 'ya'ya a dinga kiransu da ubansu ɗan giya ba. Dole ta zubar da shi. Wani irin murmushi ta saki domin tunawa da ta yi gobe za su Najeriya, inda take ganin duk wata matsalanta ya kau in dai har suka je Najeriya ɗin. Tana nan zaune sai ga Najib ya dawo, inda ya kawo mata abinci wanda ba ta san kowane irin abu ne, amma da ta fara ci sai ta ji kamar rice. Ci take sosai domin ta ji daɗin abincin. Shi kan fita domin ya je ya fara haɗa kayan shi da zai yi tafiya da su. Kwana 3 zai kawai ya dawo saboda aiki. Yana shiga ɗakin shi wayar shi ta fara ringing. Ɗauka yayi ya ga Najuwa ce. Najib har kiran ya tsinke bai ɗaga ba. Lokaci ɗaya ya fara mamaki, domin shi gaba ɗaya ya ga ya sauya matan yake kira su zo domin mishi massage, daga nan kuma sai kiɗa ya canza. Tunda Ibtisam ta zo gaba ɗaya bai kira kowa ba. Mamakin abin ya bashi tare da kwanciya akan gadon ɗakin shi. Yana tunani tare da faɗin, "What is wrong with me?" Lokaci ɗaya ce, "Why will I call them to come after ina samun biyan buƙata wajen Ibtisam?" Ido ya limshe, gaba ɗaya suran jikin Ibtisam yake gani a idon shi, tun daga fuskanta har boobs ɗinta, cikinta, HQ ɗinta har ƙasan ƙafarta. Komai ganin shi yake a cikin idon shi. Lokaci ɗaya ya saki wani irin murmushi tare da buɗe idon shi, ganin Najuwa a kansa a tsaye. Da sauri ya tashi zaune tare da faɗin, "You, what are you doing here? How dare you come to my house without my permission, and you even have the guts to enter my room?" Najuwa ƙasa ta zube tana kuka tare da apologizing ɗin shi akan ya yafe mata, ya yi haƙuri su koma kamar da. Najib ganin yadda take kukan sai ya ji zuciyar shi for the first time ta yi mishi sanyi tare da faɗin, "Keep quiet and stop that crying." Da sauri ta fara goge hawayen idonta tare da tashi ta rungume shi, domin ta san ya huce tunda har ya kula ta. Kiss take mishi ta ko'ina a jikinsa, alaman ta ji daɗi ya yafe mata. Najib kallonta yayi tare da yamutsa fuska ya ce, "Enough, haka ya isa." Najwa ta ce, "Ka san how I miss you kuwa? Wallahi Najib, zan iya zama ban yi aure ba. Just kawai in zauna tare da kai. Dama bana kula kowa domin na riƙe maka amana." Jin haka yasa ya janyo ta jikin shi tare da yin hugging ɗinta da ƙarfi, domin shi Najib a duniya yana son ya ji mace ta ce da shi kawai take tare, domin irin selfish kishi nashi. Najwa ganin haka yasa ta fara shafa mishi baya tana mishi tafiyan tsutsa. Lokaci ɗaya ta kamo banana ɗin shi, nan da nan ta miƙe kamar an zaburo shi. Jin haka yasa Najwa lumshe ido cikin jin daɗi domin burinta zai cika yau. Najib bai wani tsaya wasa da ita ba, ya tashi ya cire kayan jikinsa bayan ita ma ta cire nasa. Nan ta kwanta a kan gado tare da ɗaga ƙafa ɗaya sama ta tale mai da kyau yanda zai ji daɗin fucking ɗinta, sannan ya shige ta da kyau. Najib saka banana ɗin shi ya fara fucking ɗinta da ƙarfi, nan Najwa ta fara ihu tana faɗin, "Fuck me, fuck me hard, baby." Iftisam da ke ɗaki ta ji kaman ihu, kuma irin ihun da take ji kaman ana sex mace da namiji ne. Gabanta ta ji ya faɗi, da sauri ta tashi ta fita. Jin ihun ta ji a wajen da ɗakin Najib, nan ta nufa wanda ƙofar a buɗe take, ta ga abin da suke yi. Wani irin faɗuwan gaba ta ji wanda lokaci ɗaya ta yi ƙasa dirshan. Ibtisam gaba ɗaya duhu ne ya rufe mata ido, wanda hakan ya sa ba ta ganin komi. Wani ruwa ne ya fara zubo mata daga HQ ɗinta. Gaba ɗaya tun daga lokacin ba ta ƙara sanin inda kanta yake ba. Najuwa kam da Najib ana ta harka, ba su san me ke faruwa ba. Najib fucking ɗinta yake sosai tana zunduma ihu. Bai wani daɗe yana sex ba ita ba yayi releasing tare da tashi kai tsaye toilet yayi, wanda yayi wanka ya fito. Yana saka kaya.
Dam ya ji gaban shi ya faɗi tare da tunawa Iftisam fa tana gidan. Da sauri ya sa rigar shi tare da ƙoƙarin fita. Najuwa ta ce, "Baby, where are you going?" Tana magana ne cikin wata irin murya mai kasala. Najib bai kula ta ba domin abin da ya gani a bakin ƙofa a kwance. Da sauri ya fita ganin shi Iftisam a kwance a wajen, ga ruwa da ke fito mata a ƙasan ƙafarta. Najib cikin ruɗewa yake kiran sunanta, "Iftisam, Ifti," sai kuma ya ƙanƙame ta tare da ɗaukanta cak ya waje da ita da gudu, inda ya buɗe motar shi ya kwantar da ita a baya. Shiga motar ya da sauri ya fita a gigice, kai tsaye hospital ya nufa. Inda suna isa ya buɗe motar, ko rufewa bai yi ba, ya buɗe bayan motar ya cicciɓe ta yayi cikin hospital ɗin da sauri tare da shiga. Masu sauraron mu, kada ku shagala, muna cikin littafin nan ne Najib, wallafar Maryam Alhassan Abbam, inda kuke jin abin da ke faruwa. Wannan kaɗan ne daga cikin darasin da za mu ɗauka a cikin wannan littafi. Sakamakon rashin tarbiyya da ba da mai da hankali wajen ba ma yara maza ilimin addini shi ya saka Najib yau a cikin wannan halin. Ya saki Iftisam kuma ya yi sex da ita. Bayan wannan haram ɗin da ya aikata, gashi yana shan giya. Abu na uku kuma har yana ɗauko mata karuwa cikin gida. Ko me zai faru? Ga dai Iftisam a kwance, ga kuma wani ruwa na zubo mata. Anya ba cikin ba ne zai zube? Ku biyo mu, ku kasance tare da mu, ku danna subscribe, sannan ku ci gaba da danna alamar ƙararrawa, ku yi inviting yan uwa da abokan arziki su yi subscribing channel ɗinmu. Ku yi commenting da liking, wannan shine zai ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen ci gaba da kawo muku wasu shirye-shiryen. Muna godiya sosai. Sannan kuma akwai abubuwan da muke ƙoƙarin tura muku kamar aure a musulunci, gyara da kanki da sauransu. Ku ci gaba da bibiyar mu, insha Allah wannan YouTube channel ɗin zai zama muku abin alfahari wajen gyaran zamantakewar ku, jin daɗin rayuwa, sannan da ɗaukan darussuka wanda babu irinsu. Muna godiya.